Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na SAF Technology. Kamar kullum, suna na Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu ne yau zan yaba muku bisa irin ƙoƙarin da kuke yi. Gaskiya na koyar da sana'a flashing a cikin channel, kuma na ji daɗi yadda ake fuskanta. Gaskiya na ji daɗi, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Mutane da yawa suna faɗan cewa sun koyi sana'an nan kuma suna dogaro kansu, suna reading password, suna reading wannan da sauransu, suna formatting na waya da flashing da sauransu. To amma kuma akwai wani korafi guda ɗaya da ake yawan kamun, wanda gaskiya da na ce dai kamar da zan yi shiru ban yi magana akan sa ba, saboda ina ganin kamar babu wata mutane da iya kawo muku akai. To amma kuma na ga dole, kamar na dafa muku, Allah ya sa na koya muku kuka iya flashing, to dole wannan lokacin ma wannan haƙuri zan yi in sake baku lokaci in sake gyara muku yadda za ku samu file. Korafin da ake samu akai shine mutane da yawa na koya musu yadda ake sa file, to amma kuma ana taimun korafi, ana kira na a waya, wai shin da Allah ya ake samar da file ɗin, ko kuma ya ake samun sa, ta wani hanyoyi mutum zai bi ya samu original? To dama a cikin darasin suka gabata na koya muku yadda ake sa file, sannan kuma na gaya muku yadda zaka bi, misali idan baka da shi zaka ɓoye abokinka ko wani naka ka kwafa. To amma kuma mutane da yawa sai suke cewa in sun kwafa wani lokacin suna samun matsala, in sun sa a cikin wata waya tana ɗauke ma gaba ɗaya. To gaskiya daman matsayin ka na flashing yana da kyau a ce idan zaka sa file to ya zama cewa ka mallaki na kuɗi, saboda gaskiya na kuɗi ya fi garanti, sabo yake zuwa, kuma da ka sai nasu na ciki sabo ne kawai, da ka saka a waya sai da kai aiki da shi. To amma kuma matsalar da take faruwa, mutane da yawa ba su hanyoyin da za su bi su samu wannan file na kuɗi ba. To da na ga mutane sun fara korafi, to sai na ce zan yi kundin bala. Na fara yin wani garaje guda ɗaya, na samu ku da file na MTK shahararru wanda suka fi shahara, wanda ake yawan yayin su, ake yawan kawo flashing ɗinsu. Sai na samar da na SPD su ma guda 20, na samar da na Kusan da na RDA shi kuma guda 10, na samar da Nokia guda 20. Saboda haka duk file guda ɗaya a intanet idan zaka siye shi yana kawa ₦400 da naira 20, wani kuma na kawa 400 da naira 18. Saboda haka ganin cewa kuna da yawa a sunan channel yasa na ce to zan fara kawowa a yanzu, saboda kuna da yawa zan iya siya muku da duk guda ɗaya ₦80. Taimako idan iya muku shine duk guda ɗaya sai muku da shi ₦80, za mu yi zipping ɗin guda 20 sun tashi ₦1,600, to amma za a siya muku ₦1,500. Don haka zan fara siyan muku a yanzu, za mu jarraba. Wannan shine jarraba ta farko da zan fara yi. Idan na kun siya da yawa, zuwa gaba zan fara kawo Android. Wannan kuɗin da za ku siya shi za mu sake zuwa, saboda in kun siya da data da zan je in downloading da kuma data da zan je wannan shi file ɗin saka muku zipping, duk ta wannan kuɗi da za ku tattara ta nan zan samu. Don haka na fara kawo muku a yanzu, zan jarraba. In na ga an siya, na ga akwai fita, to da yiwuwar cewa in Allah ya yarda zuwa gaba in an dasa mana Android ya zo in sake siyan wannan sake kawo muku. Amma na gaskiya wannan ba a siya ba, kuma na ga gaskiya ga shi na siya ɗin kuma kuɗi na ba su da ba, to sai dai ku yi haƙuri, tunda kun ga na baku lokaci, na koya muku flashing, na koya muku abubuwa da yawa. To wannan kuma haka gaskiya ni ma talaka ne dan uwanku, ba ƙarfi gare ni sosai ba. Kan na je na koyar da ku kuma a ci wannan na zo ina ta faman zuba kuɗi a ciki suna tafiya, kun ga babu fa'ida a cikin haka. Don haka idan an siya ɗin na ga da yiwuwar cewa wannan akwai halin da za mu zuwa hawa mu kuma rara mu kuma siyan wani a zuwa gaba, to zan ci gaba da kawowa. Amma na ga wannan na kawo ɗin ba a siya ba, sannan kuma na wasu shiga, to zan haƙura kowa a je dinga nema da kansa yana siya, saboda daman ni da buri na dan ku iya sana'a flashing ɗin, kuma gashi yanzu kun iya, to shikenan buri na gama cika, kowa sai je nema da kansa. Saboda haka waɗanda suke marmarin siyan wannan file, ga lamba zan ajiye muku ta WhatsApp. Idan mutum yana son ya siya, kafin ya yi min magana, shi wannan file za mu ƙirƙire shi ta hanyar link. Misali hali yanzu na jira ya ƙirƙire shi, na yi zipping ɗinsa a kwamfuta, MTK ne masa folder sa, SPD ne masa folder sa, RDA ne masa folder sa, Nokia ne masa folder sa. Don haka file ɗin MTK guda 20 za mu sayar da shi akan ₦1,500. Shi ma na SPD guda 20 za mu sayar da shi akan ₦1,500. Na RDA guda 10 za mu sayar da shi akan ₦1,500. Na Nokia guda 20 za mu sayar da shi akan ₦1,000, saboda ita ta yi karanci a cikin al'umma Hausawa yanzu, ba ta fiye yawo a cikin wannan zamani namu ne yanzu ba. Saboda haka idan mutum yana so ya siya wannan file, ga lamba ta na aji ta WhatsApp. Kafin ya siya, ya kira ni a waya tukuna fara gaya min cewa yana so ya siya file, saboda akwai saƙonni da yawa sun wannan din zai iya tura sako ban gani ba. Don haka in zaka siya, ka kira ni a waya cewa ina so zan siya file yanzu, in hau WhatsApp in tura maka da link din, sai ka tura da kuɗin a tura maka. Wannan shine taimakon da iya muku guda ɗaya. Saboda haka in na ga an ba da gudunmawa an siya din, da yiwuwar cewa zan sake siya muku na Android zuwa gaba na kawo muku. Amma an na ga ba a siya, to gaskiya sai dai mu ci gaba da koyar da ku da sun flashing kamar da ake koya, kowa ya je neman file ɗin da kansa ya je ya siya. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan je nuna muku inda file ɗin yake. Kowace waya zan nuna muku irin wannan wayoyin da muka zuba file ɗinsa a ciki. Kowace zan ga muku sunanta, zan nuna muku hotonta, saboda na san tana yawan zuwa gurin ku za a yi mata flashing. Don haka yanzu ga jerin wayoyin da na kawo a cikin wannan, a cikin shi wannan zip da muka yi na yanzu kenan.
Kafin mu je ga zuwa zip na gaba, wannan shine darasi na farko da muka fara na taimakawa, wanda zan fara kawo muku kaya wannan ku siya. Idan na ga darasin ya karɓu, ana siya ɗin kuma wannan da fita, to zan ci gaba da kawo muku. Amma na ga wannan ba a fita, to sai dan ci gaba da koyar da ku na kyauta ne ake koyar da ku kamar yadda ake koya. Dama ni burina shine ku iya, da kuma kun iya din, alhamdulillah rabbil alamin, haka yana sa ina jin daɗi. Don haka ga jerin wayoyin da muka kawo muku a cikin su, sai ku duba ku gani. Idan kun ga wanda mutum ya gana da ra'ayin sayi, in mutum zai siyi SPD din ya siyi MTK ɗin ya siyi RD ɗin ya siyi Nokia, to shikenan, duka gaba ki ɗaya shikenan. Idan kuma mutum iya MTK aka fi kamar, sai su iya zip ɗin MTK ɗin. In kuma mutum SPD aka fi kamar, sai su iya zip ɗin SPD ɗin. Idan kuma zip ɗin Nokia aka fi kamar mutum, shi ma sai ya siya. In RDA shi ma sai ya siya. Amma yana da kyau gaskiya idan akwai hali mutum ya haɗa ya siya gaba ki ɗaya, saboda babu irin wayar da bata zuwa flashin gurin mutane. Don haka ga list ɗin wayoyin, mu je za su bidiyon namu kai tsaye.
Kamar yadda kuke kallo, mun kasa file ɗin gida-gida. Saboda haka mun fara file ɗin Tecno, saboda Tecno file a MTK ya fi kowane muhimmanci. To mun samar da manya-manyan Tecno da ake yayin su a keypad, su ne kamar T472, T660, T661, T301, T312, T350, T351, T372, T401, T432, T454, T465, T470, T4S3, T484, T52S, T605, T349. Wayannan su ne file na Tecno wanda muka sa a cikin wannan zifin ke na farko. Wato wannan iya Tecno muka samar da su. Saboda haka ko anan za ku ga akalla ga sarrafa mun samar da guda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. To a iya file ɗin Tecno a iya haka mun samar da guda 18. To amma ba mu takaita iya Tecno ba, saboda mun san akwai wasu wayoyi da suke wanda suke yawan zuwa suke cin file, to sai muka samu ku bonus ɗinsu kamar haka. Kamar yadda kuke kallo anan, list ne na Max Phone. A cikin Max Phone muka zaɓa muku M18, muka sa M18 Plus, muka sa M20S, muka sa M20S Plus, muka sa M118, muka sa M120S, muka sa Max Phone B3, muka sa Max Phone B7, muka sa Max Phone B6, B16 kenan. To kamar yadda kuke kallo, su ma wannan file ne wanda ne muku gyaran su. Kun ga na gyara ne muku gyaran, in aka sa Max Phone M18 da M18 Plus, 20 ɗin ku ta cika. Sai na ƙara muku da M20S, M20S Plus, M118, M120S, Max Phone B3, Max Phone B7, Max Phone B16. Ba su na sa muku Max Phone, to ban ƙyale ku haka ba, sai na ƙara muku da bonus ɗin waɗansu kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, nan ma files ne na Gionee, sai na sa muku yadda da wayannan Gionee ɗin sun ɗan danganci da kaɗan, amma har yanzu na ga ana yin su, musamman a cikin su LH100, akwai SRS S90, akwai SL700, akwai S80, akwai L800, akwai L900, akwai L910. Wayannan su ma gyara ne na muku daga cikin file ɗin da na ce zan sa muku. Don haka in ku tara su ma kun ga an ƙara wancan, kun ga an muku ƙari akai. To shi ma Gionee ga na ba muku shi a matsayin bonus. Bacin na sa muku bonus na Gionee, sai na ƙara muku bonus kamar haka. Bacin na muku gyara da file ɗin Gionee, sai na sake saka muku bonus file kamar haka, Itel 2160, saboda ita wayariya ce ke ce. Saboda haka a cikin Itel 2160 MTK ce, saboda haka sai na sa muku ita a bonus na farko. Na sa muku Wito L6500, na sa muku Legphone G9, na sa muku KGTel KG18, KG28. Saboda haka waɗannan su ne files wannan saka muku na MTK. Yana da kyau, wannan shine zafin na farko na MTK kenan. Saboda haka duk wanda ke buƙata, shine muke sayar da shi naira 1500. Duk wannan file a 1500 suke. Kun kula da na ce guda 20 sakoto, amma na saka sun kawai guda 40. Saboda haka zan koya muku yadda file ɗin yake. Yanzu zamu je mu shiga cikin sa, zan yi buɗe buɗe a ciki ku ga yadda yanayin file ɗin yake. Saboda haka zamu je zuwa cikin bidiyon namu kamar haka. Yanzu zan koya muku yadda za ku buɗe shi wannan file. Kamar da kuke kallo, kamar kwamfuta ka ce ka ɗauko ta, misali wannan ita ce kan wayar ka. Kun ga na sa Muhammad Sabi Yakub, sai buɗe shi kamar haka. Idan kan waya ne ka ɗauko abin ko kan memory, yanzu na ɗauko akan memory ne, suka buɗe shi kamar haka. Bacin ka buɗe kan memory ɗinka, za ta yi searching kamar da kuke kallo. Suka sauka a hankali, ka sauka a hankali, ka sauka a hankali kamar da kuke kallo. Wannan shine file na cikin memory na. Ina sauka kamar da kuke kallo, sai ka sauka zuwa ƙasa, za ka ga folder da ka ɗauko ita kenan ta Saf Technology ɗin. Yanzu misali za mu duba yawa ga yan Saf Technology. Yanzu misali ga Saf Technology MTK. Bacin ka zo kansa, sai ka taɓa right click kamar haka. Bacin ka taɓa right click, zai nuna maka, misali za ka taɓa right click na computer kamar haka. Idan ka taɓa, zai nuna maka option kamar haka. Bacin ya maka, sai ka shiga ko ka copy ko maka cutting. Idan ka copy, ka copy shi kenan. In kuma ka ɗauke shi, in ka cutting kuma ka ɗauke shi. Amma za mu copy yanzu kamar haka. Ni zan yi copy ne ya zuwa wata folder a computer ta. Sai ka taɓa copy kamar haka. Bacin ka taɓa copy, sai ka je ka koma kan computer ɗinka, sai ka zaɓi folder da kake so ka saka shi wannan abu kenan. Bacin ka buɗe computer ta kamar haka, misali ka buɗe computer kamar haka, to sai ka zaɓi folder da kake so ka saka shi wannan software ta kenan. Misali Sub Technology, sai buɗe shi kamar haka, special.
Ita ce folder da nake son saka, sai in saka cikin special, sai yanzu sai right click, sai in paste ɗinsa a gurin, sai in sa paste misali kamar da kuke kallo, sai in sa paste. To bacin na sa paste, wannan yana cewa ina son ajiye wannan file ɗin naki na kan wannan gurin kenan. Kamar da kuke kallo, ga folder tana yin copy. Kamar da kuke kallo, ana cewa copy Sub Technology MTK zip. Ina kwatanta muku ne yanzu akan MTK. Haka idan SPD ɗin ne shi ma haka zaka masa. Saboda haka yanzu muna yin copy na MTK file ne kenan. Misali muna ɗauko shi da kan waya ne zuwa kan kwamfuta. Bacin kai download ne kenan zaka wannan aikin, ka ɗauke shi da kan wayar ka, ka dawo shi kan kwamfuta, ka samu guri na musamman ka ajiye shi ne kake ganin bai iya bata ba. Misali yanzu gashi kuna kallo ina kwafa, wannan shine original file da nake kwafa. Yanzu zan yi copy ɗinsa ya zuwa wani copy ne daban. Zan yi wannan misali ga original muna kwafa kamar haka. Bacin ya gama kwafa, to wannan mai wannan abin shine alamun original kenan. Sai ka zo kansa, sai ka yi arrow ɗinka, sai ka right click kamar haka. Zaka taɓa right click misali, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa gun da ya ce da kai extract to, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, sai ka zo nan gun da ya ce da kai OK ɗin nan, sai ka zo sai ka OK kamar da kuke kallo. Misali za mu taɓa OK, muna so mu aje shi a nan folder kenan. Idan ka taɓa OK, to kun ga folder ta kuma guda biyu, akwai Sub Technology MTK wacce take folder, kuma Sub Technology MTK wacce take zip. To wannan MTK din da ta ka dinga aiki, ta wannan zip din ita ce original. Saboda haka zaka yi zipping din file ɗinka ne zuwa MTK. Saboda haka gashi nan tana extracting kamar yadda kuke kallo, za ta gama, sai zan buɗe muku inda cikin yake. Bacin ta gama, sai mu zo kan ita wannan MTK din kenan. Misali sai mu zo kan ta kamar yadda kuke kallo, za mu kulle wannan tukunna. Yawa, na kulle ta. Sai mu zo kan MTK ɗinta kamar haka, sai mu buɗa. Misali wannan ita ce MTK ɗin, sai mu buɗa ta kamar haka. Idan ka buɗa zai ga shi kamar haka. To folder ta ɗaya tana bayani akan bayanai game da file ɗin. In ka buɗe wannan folder, zai gaya maka komai da file ɗin ya ƙunsa kenan a ciki. Sannan folder ta biyu tana magana yadda ake sa file ɗin a aikace kamar yadda kuke kallo. Folder ta uku tana magana akan su ne files ɗin kenan. In muka buɗa, za ku ga Johnny MTK a ciki, ga Itel MTK, ga Kiditel MTK, ga Legafone MTK, ga Maxphone MTK, ga Tikano MTK, ga Wucho MTK. Idan ka fito baya, ka koma baya, misali kamar da kuke kallo, wannan folder tana cewa yadda ake sa file ɗin a aikace. Wato wannan bidiyo ne zai koya maka yadda ake sa file ɗin, tunda ka manta akwai tunatarwa game da shi da ake sa file ɗin. To wannan na magana akan inda file ɗin MTK yake. Saboda haka zamu je mu faɗi inda SPD yake. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine zip na file SPD kenan, wato kamfanin Itel. Saboda haka shi wannan file kamar yadda kuke kallo guda 20 ne cif a ciki. Akwai 5622, akwai 2060, akwai 2130, akwai 2171, akwai 2180, akwai 5020, akwai 5070, akwai 5031, akwai 5320, akwai 5600, akwai 5606, akwai 5611, akwai 5620, akwai 5625, akwai 7100, akwai 2090, akwai 2160, akwai 5610, akwai 50 5150, akwai 5051. Saboda haka kun ga iya nan guda 20 nan zan baku na sallame ku. To amma shi ma ban ƙyale ku haka ba, saboda na san dole duk mutumin da aka ce ina buƙatar file haka, dole ina buƙatar gudunmawa. To ban tsaya guda 20 din ba, shi ma na baku bonus kamar haka. Saboda haka ga bonus din da zan baku wanda zan yi muku gyara a kansa. Kamar yadda kuke kallo, akwai gashi na ce da ku fake files bonus. Misali kamar wannan su ne file wanda suke fake ne. To kun ga tun adireshin da ya gabata, sana'ar flashing dan masu koyo, ina ga darasi na 6 ne ko na 7 ne, na yi muku bayani akan yadda ake sa file a waya da SPD upgrader. Saboda haka abin da ake nufi da pack file shi ma SPD ne, to amma kuma file ne mai wahala sha'ani wanda baya sawa da Miracle Box. Saboda haka shi da SPD upgrader ake sa shi. Gashi nan na baku bonus ɗin guda uku manya manya wanda suke da wahala sha'ani, to kuma ga file ɗin na saka muku. Saboda haka wanda suka gane da sun je su kalla a cikin channel ɗina, su kalli sana'ar flashing dan masu koyo, darasi na 16 ne ko na 17 ne, na 6 ne ko na 8 ne ko na 7 ne, na manta dai. Ku je ku kalla na koyan da ake sa file SPD upgrader. Sannan a ciki shine na ba da file ɗin 5081, Itel 5250, na ba da 6800. Daidai ta 6800 ma kusan Android ce, to amma kuma ita ma kamfanin SPD ce, kamar Android take amma kuma tocin ce, amma kuma ita ma wannan SPD ce. Sannan akwai software ta SPD upgrader wacce ita ma kyauta na baku a cikin wannan software. Saboda haka wannan shine zifin na SPD, shi ma muna sai da shi naira 1500. Duk wanda ke buƙata sai in magana ta lambar waya in tura masa da link din ije downloading. Wannan shine File ɗinmu wanda muka magana. Saboda haka za mu jarraba iya guda biyun, MTK da SPD. Sauran ragowar in Allah sana ana siya zan kasa daga baya. Saboda haka zan fara jarraba da wayannan, saboda gaskiya na saka kuɗi masu yawa ne wajen wasu wannan abubuwa, saboda bana son in je in ta fama da kuɗi kuma ya zama cewa ban ji na fita ba. To yasa kawai na fara cewa zan fara kawo muku wannan. In na ga akwai fita zan ci gaba da kawo, in kuma na ga ba fita to zan haƙura iyaka ko a je ne ma dinga download da kansa. Saboda haka wannan shine files ɗin da muka fara kawowa a wannan sati. Idan na ga ana siya zan ci gaba da kawowa, an kuma na ga ba a siya to shikenan zan haƙura daga haka, zan ci gaba da koya muku kyauta ɗin inda ya kamata. Saboda haka zan je na koya muku yadda za ku sa shi akan waya, saboda wancan na koya muku ta desktop, to wannan kuma zan koya muku ta cikin folder da na tura muku. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce software ta Miracle Thunder Edition. In zaka sa wannan file din, zaka buɗe software ta Miracle Thunder Edition, ka buɗe ta kamar haka. Bacin ka taba ta, za ka tana searching. Kamar yadda kuke kallo tana searching, sai ka tsaya ka jirace ta ta buɗe, saboda ka san tana da nauyi kaɗan. Wanda ba su download na software Miracle Thunder Edition ba satin da gabata na dora ta, sai su je su downloading a cikin description, domin gaskiya mun canza Miracle din ta, wannan Thunder Edition din ta fi wancan ƙarfi nesa ba kusa ba. Saboda haka tsakanin wannan da wancan akwai bambancin wayoyi guda 15,000 a ciki. Saboda haka ka buɗe wannan software taka ta searching kamar da kuke kallo. In ta searching za ta buɗe maka Miracle Box ɗinka kamar haka. Bacin Miracle Thunder Edition ta buɗe maka, za ka zo nan gun da aka ce MTK, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa MTK, ga gun da aka ce da kai right, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa kalmar right, sai ka sako a hankali, ga wata gurin kibiya kamar da kuke kallo, sai ka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa ta, sai ka je ɓangaren kwamfuta. Kamar inda ka sani da zaman zafin ɗinsa a cikin kwamfuta, sai ka taɓa shi, sai ka shiga local disk ɗinka inda ka saka file ɗin naka kenan, sai ka kira shi kamar haka. Za mu shiga folder special, tunda a cikin special muka saka shi. Ya danganta da folder da ka saka, sai ka buɗe sub technology ɗinka, wato folder kenan. Kun ga akwai original, to wannan ita ce asalin folder, sai ka buɗe ta kamar haka. Sai ka zo ɓangaren MTK files, sai ka taɓa shi. To misali ma mun buɗe, to ni ina so zan ɗauko file ɗina daga cikin wannan folder MTK, wannan ta Kano kenan, suka buɗe ta kamar haka. Suka zaɓi file ɗinka. Misali zan zaɓi wannan T472, sai in taɓa shi kamar haka. Kun ga daga nan gurin ga file ɗin ya zo kenan. Suka zo nan gurin da aka ce da kai start button, suka taɓa shi. To saboda haka ta wannan hanyar na koyar da inda ake yi a cikin bidiyon, don haka suka je kalli shi wannan bidiyon saka a cikin wannan folder tamu. Haka ma SPD ne, shi ma ka zo ɓangaren SPD ka taɓa ɓangaren right, shi ma ka taɓa ɓangaren kibiyar kamar haka, shi ma ka je ɓangaren kwamfuta, ka je ɓangaren folder da ka saka wannan folder taka kenan, sai ka taɓa shi kamar haka. Ba sun ka buɗe, kaddara yana cikin special, sai ka taɓa cikin special ɗin kamar haka. Ba sun ka taɓa special, to kaddara wannan MTK ɗin SPD ne, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka je ka zaɓi folder da kake so ka ɗauko wannan abin, sai ka taɓa folder SPD, sai ka buɗe ta kamar haka, sai ka taɓa folder da kake so ka ɗauko kenan. To don haka shi ma kamar da muka yi dai haka shi ma ka yi shi ka buɗe. Da haka za ku ga da bambanci da ana koya muku da ake kira akan desktop, to yanzu za ka kira ta cikin wannan folder da muka siya muku kenan. Saboda haka wannan shine hanyar da zaka bi ka sa file ɗinka a cikin file ɗin da ka siya. To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen darasin namu. Saboda haka duk masu buƙatar file ɗin, dama kuka takura kuka ce a kawo, to nace to tunda na ga an dame da tambaya zan kawo shi. Saboda haka duk masu buƙata ga lamba ta WhatsApp, sai su yi magana. Mutum kafin ya isin turo masa ya fara kira na cewa file zai siya, saboda akwai yawan saƙonni da ake turowa. Don haka ka fara magana ta WhatsApp cewa zaka siyi file, in ya sun ka gaya min sai na WhatsApp, sai in turo ma da link, ka tura min da kuɗi, sai in tura maka. Saboda haka wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan sati. Yana da kyau idan zaka yi wannan sana'a ka haɗa gaskiya ka sai da SPD din da MTK din, saboda gaskiya zai wahala a ce kana file a ce SPD ake kawo maka, ko kuma zai wahala a ce MTK ake kawo maka. To amma dai ni ne yanzu gashi dai kamar da ta kura an dinga kawo muku, to na fara kawo yanzu gashi na gani. Wannan shine jaraba mu ta farko. In na ga ana yawan siye to zan ci gaba da kawo muku, amma na ga ba a yawan siye to fa gaskiya sai dai mai haƙuri, kowa dinga zuwa yana ɗaukowa da kansa kamar nake mai ta a cikin bidiyon. Saboda haka watakila mutum wannan idan mutum bako ne a cikin channel din, wannan shine farkon kallon sa da wannan darasi, kada ya ga daga buɗa sa an fara masa magana shi abu kaza, shi abu kaza, abin ya fitar da gare. Saboda haka idan baka san darasin da aka yi a baya ba, playlist zai fito a ƙarshen wannan bidiyo, an sa koyon sana'a flashing, za ka ga darasi na farko, ka taba shi tun daga darasi na farko, ka bi bidiyon namu, za ka san abin da ake nufi. Saboda haka za ka ita iya daga zuwan ka ga ana san file, ka ga baka gane kuma ba, kana ji ana ce ana san file. Saboda haka in ba gane ba, ka fara daga darasin farko, za ka gane abin da ake nufi. Wannan shine ƙarshen darasin mu na nan sati. Saboda haka idan ba ne kai a cikin channel baka taɓa ta ba, sai ga playlist zai fito mai suna koyon sana'a flashing, ka taba shi, za ka ga tun daga darasi na farko har zuwa wannan wanda ka kalla kenan. Saboda haka na gode, Allah saka da alkhairi. Ni ne naku Muhammad Sabi Yakub. Ga playlist nan zai fito, sai ka taba shi ka kalla.